Aya ta 60 a Suratul Zariyat. Don shi ɗaya an ka halicce mu. Duk wani abin da kake ganin ana yi gidan duniya da duk abin da kake yi, ka lura. Kawai tsani ne, hanya ce da ake son ka bi don ka samu natsuwa, ka samu sakatawa da walawa don ka kaɗaita Allah da bauta. Ba an halicce ka ba ne don ɗaya ka ci, ba an halicce ka ba ne don kai ta sawa, don kai ta auratayya, don kai ta gini, don kai ta ɗinkawa, don kai ta caccanzawa, ba don shi an halicce ka ba. Don kai ta jin daɗi duniya ko ka tabbata ko ka yi abin da ka ga dama, ba don shi an halicce mu. An halicce mu ne don ibada. Duk waɗannan abubuwa na rayuwa, na more rayuwa da kuma na takura ma rayuwa, Allah yana jarrabar mu da su ne don ya ga wa zai bi abin da ya umarce mu mu aikata, shine kaɗaita shi da bauta, don shi an halicce mu. Yanda ka san ka je kasuwa, ba wai gida ka je ba, shago ba gidanka ba ne. Da lokaci yayi zaka bar me? Zaka bar kasuwa. Ƙoƙari kake da ka je kasuwa ka fidda kayanka, ka baje haja, ka hidda wannan, ka hidda wannan, ka kasa, sannan ka tsare. Saboda me? Ka samu abin da kake son ka samu. To haka nan duniya take. An kawo mu ne saboda mutum ya bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙarshe in ka kaɗaita Allah da bauta, ka iske Allah kana kaɗaita shi da bauta, sai ka samu sakamakon da ya yi tanadi ga masu kaɗaita shi da bauta. Yadda ka san.